To fa, ƙasaitacciyar barauniyar nan ta ambato sunan gwamnan Zamfara a matsayin wanda ta bashi amanar dala biliyan 9 da nufin ya ajiye mata dala biliyan 9. Idan aka ce za a raba mutanen Kano, kowa zai tashi da miliyoyin kuɗi. Kafin mu ci gaba da labari, Allah mai tona asirin bawa, ita dai wannan mara sunanta Minista Madueke, ita ce nan Minista Petroleum lokacin mulkin Goodluck Jonathan. Ta yi sama da faɗi da kuɗin 'yan Najeriya da yawa, wanda Goodluck Jonathan yana sauka ta fece ta gudu United Kingdom saboda tana tsoron kada EFCC ta kama ta, kamar da kuke gani. Kuma kamar ku gani, a halin yanzu ta kamu da cutar kansa, to tana shirin mutuwa, shine take roƙon Baba Bola Ahmed Tinubu dan Allah da Annabi yayi alfarma ya bar ta dawo Najeriya ta zauna ta mutu cikin 'yan uwanta. Kan na jako da nisa, a halin yanzu dai ta ce ta danka wa gwamnan Zamfara na yanzu, wato Gwamna Dauda Lawal, kimanin dala biliyan 9 lokacin da yana executive director na First Bank of Nigeria. Kuma kamar da na yanku, wannan kuɗi fa idan za a raba mana za mu tashi da miliyoyin kuɗi. Ta ƙara da cewa 'yan uwanta da mijinta da lauyanta ma duka sun san wannan alaƙar tasu da gwamnan Zamfara na yanzu. Ta ce unfortunately yanzu an zo level ɗin da Mr. Dauda Lawal fa baya ɗaukan wayarta. Ta ce ba daina ɗaga wayarta kawai ba, yanzu ya haɗa kai da 'yan sandan UK da nufin haɗa a danne ta a makure ta. Wanda ta ce tana zargin da cewa so take ta yi handama ya babake da wannan kuɗin idan ta mutu. In taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, a halin yanzu akwai tuhuma ko in ce cases kimanin 10 kamar 13 count charges akan wannan matan na sata kuɗin mutane. A ƙarshe dai, shin kuɗin ta danka gwamnan Zamfaran ya ajiye mata? Shin kuɗin sata ta bashi ya ajiye mata? Ko kuma bata bashi kuɗin ba, ƙarya take tana so ta masa sharri ne? Allahu a'lamu. Amma dai me ra'ayinku? Allah ya samu dace.